Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Fasinjoji da ke cikin jirgin kasan da 'yan bindiga suka kai wa hari akan hanyarsu ta zuwa Kaduna daga Abuja sun bayyana yanayin iri na ɗimauta da suka tsinci kansu a ciki. Bayanai sun yi nuni da cewa kimanin mutum 1000 ne a cikin jirgin waɗanda aka kai wa hari a ranar Litinin da daddare. Rahotanni sun ce an sace mutane da dama, sa'annan an kashe wasu, abinda ya jijjiga iyalai da 'yan uwan fasinjojin da ke cikin jirgin. Ɗaya daga cikin fasinjojin da ya sha da ƙyar ya shaida kafar yada labarai ta BBC yanayi na akuba da suka tsinci kansu a ciki da yanayi na rudani da tashin hankali a lokaci guda. Babu dai wasu cikakkun bayanai kawo yanzu akan yawan fasinjojin da suka rasa rayukansu ko adadin waɗanda suka jikkata. Sai dai wasu bayanai daga fasinjojin na cewa an ga gawawwaki da dama, sa'annan mutane da dama sun jikkata daga harbe-harben bindiga. Wakilan jam'iyyar APC daga sassa daban-daban na ƙasar nan sun amince da tsohon gwamnan jihar Nasarawa, Sanata Abdullahi Adamu, a matsayin sabon shugaban jam'iyyar da ke mulkin Najeriya. Gwamnan Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar shine ya sanar da hakan a yayin babban taron jam'iyyar bayan duka waɗanda suka tsaya takara sun janye wa Abdullahi Adamu. Sanata Abdullahi Adamu, wanda da farko baya cikin waɗanda suka nuna sha'awar yin takarar shugabancin APC, daga bisani ne ya kunno kai inda ya samu goyon bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wasu gwamnoni. Wannan goyon bayan ne ya tilasta wa sauran 'yan takarar shugabancin APC ɗin janyewa a ranar Asabar kafin shiga dandalin taro. 'Yan takarar da suka janye sun hada da tsohon gwamnan jihar Benue George Akume da tsohon gwamnan Nasarawa Tanko Almakura da kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari da Salihu Mustapha da kuma Etso Muhammad. Sanata Adamu ya zama sabon shugaban APC ne fiye da shekara guda bayan sauke tsohon gwamnan jihar Edo Adams Oshiomhole daga kan mukamin da kuma naɗa gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe a matsayin shugaban kwamitin riko na jam'iyyar. To anan ma babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta bayyana zaben sabon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu da aka yi a matsayin abin dariya, inda ta ce jam'iyyar ta tafka babban kuskure. PDP ta ce zaben da aka yi na cike da badakala kala-kala, kama daga batun yaudara da cin hanci da makamantan hakan. Babbar jam'iyyar adawar ta ce za a fuskanci almubazzaranci da jefa jam'iyyar cikin halin kakanikayi, saboda a bisa dukkanin alamu jagorancin jam'iyyar ta APC ya koma hannun waɗanda ba su san haƙƙin jama'a ba. Sannan kuma a cikin shekara guda da ya rage wa shugaba Buhari ya sauka daga kan mulki, dole sai Najeriya ta fuskanci wasu sauye-sauye marasa ma'ana saboda yanayin yadda shugabancin jam'iyya mai mulki zai kasance, in ji PDP. Daga nan PDP ta buƙaci 'ya'yan jam'iyyar APC da su fito su wanke sabon shugabansu Sanata Abdullahi Adamu daga zarge-zargen cin hanci da ake yi masa. PDP ɗin ta ce yana da kyau Sanata Abdullahi Adamu ya fito fili ya bayyana wa 'yan Najeriya dalilansa na ƙin bayyana a gaban kotu a sa'ilin da ake shari'arsa a babbar kotun tarayya. Tsohon shugaban jam'iyyar APC a ƙasar nan Adams Oshiomhole ya ce masu mummunar aniya dangane da shirin taron jam'iyyar su na ƙasa sun gaza cimma muradansu na hana taron ya gudana. A yayin da yake jawabi bayan isassa filin taron da aka gudanar da wato filin da aka gudanar da taron Abuja, Oshiomhole ya ce wasu mutane sun yi ruwa da tsaki wajen ganin taron bai yiwu ba domin cimma muradansu na ƙashin kai, amma kuma ta Allah ba ta su ba. Tsohon gwamnan na Edo ya bayyana farin cikinsa da yadda taron ya gudana a ranar Asabar, wanda ya samar da sabbin shugabanni da za su jagoranci APC ɗin zuwa zaben da za a yi a ƙasar nan a shekara mai kamawa. Gwamna Nyesom Wike na jihar Rivers ya ayyana aniyarsa ta yin shugabancin wato ta yin takarar shugabancin Najeriya, yana mai cewa yana da ƙwarewa da zai iya lashe zaben a shekarar 2023 a ƙarƙashin inuwar jam'iyyarsa ta PDP. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin ganawarsa da shugabannin PDP na jihar Benue a gidan gwamnatin jihar da ke Makurdi a ranar Lahadi. Ya nemi wakilan jam'iyyar da su jefa masa ƙuri'a a zaben fitar da gwani, yana mai jaddada batun karɓa-karɓa. Ya ƙara da cewa dole ne mu ƙwace mulki kuma na shirya yin hakan a PDP. Allah na tare da mu, shi yasa APC ke taɓarɓarewa a koda yaushe.
Tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a zaɓen shekarar 2019, Abba Kabiru Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, ya sanar da sauyin sheka daga jam'iyyar PDP zuwa ta NNPP. Hakan dai na zuwa ne bayan wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a ranar Lahadi a mazaɓarsa ta Diso da ke ƙaramar hukumar Gwalen jihar Kano. Hadiminsa na musamman Ibrahim Adamu shine ya sanar da hakan a cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Lahadin. Haka kuma gidan Rediyo Freedom na Kano ya ruwaito cewa cikin waɗanda suka halarci taron sauya shekar Abba Gida Gidan sun haɗa da abokin takararsa a zaɓen shekarar 2019, Comrade Aminu Abdulsalam, da kuma shugaban jam'iyyar ta NNPP na Kano, Haruna Umar Doguwa. Abba Kabir Yusuf, wanda tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso ya mara baya, ya sha kaye a hannun Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2019 wanda aka yi ta cece kuce a kansa. A ƙarshen watan nan na Maris da muke ciki ake sa ran Sanata Rabiu Musa Kwankwaso zai sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa NNPP, inda zai kuma bayyana ƙudurinsa na tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 da ke tafe. An yankewa wani tsohon mai ba da shawara ga shugaban ƙaramar hukumar Giwan jihar Kaduna hukuncin zaman gidan kaso tsawon shekaru 12. An samu Hassan Dauda da laifin sace kuɗin aikin hajji na wasu mutane da suka kai har naira miliyan 6,342,000. Babbar kotun jiha ce ta yanke masa hukuncin bayan da ta zarge shi da cinye kuɗin aikin hajjin wasu mutane takwas. An dai zarge shi da amfani da matsayinsa na mai ba da shawara ta musamman ga shugaban ƙaramar hukuma wajen karɓar kuɗin aikin hajjin mutanen tare da yi musu alkawarin sama musu kujerun aikin hajji a shekarar 2013. Alƙalin kotun mai shari'a MT Aliyu ya same shi da laifin yin yaudara, abin da ya sanya aka yanke masa hukuncin shekaru 7 a gidan yari, sai kuma shekaru 5 saboda amfani da matsayinsa ba bisa ƙa'ida ba. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Kano sun yi wa gidan tsohon shugaban hukumar yaƙi da rashawa ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ƙawanya a ranar Lahadi. Ayarin 'yan sandan sun ajiye motocinsu a kusa da gidan Muhuyi da ke kan titin Yahaya Gusau, inda suka yi masa ƙawanya da misalin ƙarfe 7 na yammacin ranar Lahadin. Da yake tabbatar da afkuwar lamarin a Litinin ɗin nan, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce jami'ansu sun je su gayyaci Muhuyi ne. Ya kara da cewa gayyatar ta biyo bayan umarnin kotun da ta kori karar da Muhuyi din ya shigar yana buƙatar da a hana kama shi.
A jiya 27 ga watan uku na wannan shekara ta 2022, akwai jami'an 'yan sanda wato da suka je gidan Muhuyi Magaji domin gayyatarsa kamar yadda kotu ta ba da wato umarni, wanda da suka je wannan wuri suna ƙofar gidan suna jiran su mika masa wannan goron gayyata, kawai sai suka ji harbin bindiga yana fitowa daga gidan. To 'yan sanda dai wajen gudanar da aikin su ƙwararru ne, saboda haka sai da suka ji wannan harbi sai suka dan koma daga gefe, wanda suna gefen ne kawai suka ga mota ta fito a guje daga gidan ta fice. To dama sun je gayyata ne, tunda ya kama hanya ya gudu sai suka ƙyale shi. To duk da haka dai wannan kotu ce ta ba da umarni, kuma yanzu haka wannan korafi din a kansa yana nan. Da zarar an same shi kamar yadda kotun ta ba da umarni, za a yi abin da ya kamata na bincike, sannan a gurfanar da shi a gaban kotu domin ta yi abin da ya kamata.
To a nan ma rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta cafke wasu mutane 12 a bisa laifuffukan da ke da alaƙa da ta'addanci da sata da fashi da makami da makamantan hakan. Haka zalika rundunar ta yi nasarar ceto wani mutum da wasu 'yan ta'adda suka yi garkuwa da shi tare da ƙwato shanunsa da 'yan ta'adda suka sace. Kakakin rundunar SP Gambo Isa, wanda ya sanar da hakan a yayin da yake holin waɗanda ake zargi din a shakwatar rundunar, ya ce a ranar 20 ga watan Maris ɗin da muke ciki da misalin ƙarfe 1 dare, wasu 'yan ta'adda ɗauke da bindigogi ƙirar AK-47 a kan babura suka kutsa kai cikin gidan wannan mutum mai suna Sada Kotoko, ɗan shekaru 70 da ke anguwar Fulani a cikin ƙauyen Barkiya da ke ƙaramar hukumar Kurfi, inda suka yi garkuwa da shi tare da kore masa shanu 40 bayan yin harbe-harben kan mai uwa da wabi da suka yi.
Nasara ranar 20, misalin kimanin kwana 3 ko 4 da suka wuce, Allah ya ba mu nasara. Dama mun riga mun baza komanmu, kuma muna neman Wani ayarin ɓarayi waɗanda suka shahara a fashi da makami da haurawa gidajen mutane suna musu ta'addanci, kuma suna ɗiban dukiyoyinsu har da satar motoci, musamman inda suka samu mota ƙirar Peugeot. Mun samu irin waɗannan rahotanni sun kai kala huɗu wanda aka kawo mana rahoto a police station, waɗanda kuma bayan an kama waɗannan ma wasu daga baya sun zo sun kawo irin waɗannan rahotanni na cewa ko dai sun yi fakin motocinsu ko kuma an haura gidansu. Kai, akwai gidan da aka je gate ɗin gabaki ɗaya ma suka ɓamɓare suka sace motar. Bacin mai gidan sun masa raunuka, gashi shi ma a nan wanda za ku hira da shi a inda suka shiga gidansa, Mustapha Dalhat wanda yake zaune a unguwar Modoji, suka yi masa wannan ta'addanci.
To nan ma jami'an hukumar yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ne suka kama wasu mutum biyu da ake zargin su da safarar hodar Iblis ko kuma koken har guda 162, wato kulli 165. Sanarwar da hukumar ta fitar a ranar Lahadi ta ce Elvis Uche Iro mai shekaru 53 da Umezuoke Ekenna Christian mai shekaru 42 sun yi kashin hodar ce a filin saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. An kama Elvis ne jim kaɗan bayan da ya sauka daga jirgi a ranar Asabar 19 ga watan Maris ɗin da muke ciki daga birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha, saboda ya haɗe ledar koken 65 wacce ta kai nauyin kilogram 1 da gram 376. Wani fasinjan da ke cikin jirgin mai suna Christian, a cewar sanarwar, ya haɗiye leda 100 ta koken mai nauyin kilogram 2 da gram 243. Umezuoke ya shaida masu bincike cewa ya sayar da filinsa a ƙauyensu, sa'an nan ya karɓi bashi daga abokansa domin sayan ƙwayoyin. Gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo ya ce ya zama wajibi a kawo ƙarshen zaman gidan da ƙungiyar 'yan awaren IPOB ta tilasta mutane a jihar yi, inda ya buƙaci kowa da ya koma kan bakin aikinsa a kowace Litinin tun daga ranar 4 ga watan Afrilu mai zuwa. Gwamnan ya ce jihar Anambra da yankin kudu maso gabas sun tafka asarar biliyoyin nairori sakamakon hana gudanar da harkokin yau da kullum da ƙungiyar ta IPOB ta sanya a kowace Litinin. Soludo ya baiwa shugabannin bankuna da kasuwanni da makarantu da tashoshin mota da masu shaguna da su tabbatar da cewa sun faɗakar da mambobinsu wajen komawa kan harkokinsu kamar yadda aka saba a kowace Litinin. Gwamnan ya yi kuma gargaɗin cewa duk ɗan kasuwar da ya ƙi buɗe shagonsa gwamnati za ta karɓe shi, domin lokaci ya yi da za su dawo a cikin hayyacinsu. Soludo ya ce 'yan kasuwa da dama da masu zuba jari sun ɗauki harkokinsu daga jihar Anambra zuwa Delta, matakin da ya haifar da illa ga tattalin arzikin jihar. Gwamnan ya ce yana goyon bayan matsayin dattawan kabilar Igbo da limaman Kiristoci na yankin wajen tattaunawa akan yunkurin Nnamdi Kanu da batun kafa ƙasar Biafra, amma lokaci ya yi da za a bi hanyoyin da suka dace a maimakon karya doka. To nan kuma shirin zai dakata. Alabashi bayan dawowarsa daga wato dawowarmu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa 'yan bindiga sun hana wani jirgi tashi a filin saukar jiragen sama na Kaduna. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To ma da labarkan mu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda wasu 'yan bindiga Sama da 200 ɗauke da manyan makamai a ranar Asabar suka mamaye titin saukar jiragen sama a Kaduna, suka kashe jami'an tsaron hukumar kula da sararin samaniyar Najeriya NAMA. Harin dai, kamar yadda aka ruwaito, ya tilasta hukumar rufe harkokin filin jirgin saman yayin da sojoji ke fafatawa da 'yan bindigar. An bayyana cewa 'yan bindigar sun hana wani jirgi da ya taso daga Legas tashi da misalin ƙarfe 12:30 na dare. A cewar wata majiya, 'yan bindigar sun kai hari ne da misalin ƙarfe 12 daren na ranar Asabar. 'Yan bindigar na zargin cewa jami'an sojoji ne suka kwashe musu shanunsu. Kamfanin da ke samar da barasa ta Heineken ya ce ya fice daga ƙasar Rasha. Kamfanin ya kasance na baya-bayan nan daga cikin jerin kamfanonin ƙasashen yamma da suka ɗauki irin wannan mataki sakamakon mamayar da Rasha ke yi wa Ukraine. A cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar, ya ce ya kammala dukkanin shirye-shiryensa na daina duk wata hulɗar kasuwanci a Rashar. Tuni dai dama kamfanin ya dakatar da sayar da irin kayayyakinsa da ma samar da su a Rashar, sa'an nan ya kuma soke duk wani batu na zuba jari a ƙasar tun farkon watan da muke ciki na Maris. Akwai kuma kamfanoni da dama da suka janye daga Rashar irin su IKEA da Coca-Cola da kuma McDonald's. Daga a ɓangaren labaran ƙetare kuma, ɗaruruwan al'ummar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ne suka tsere zuwa Uganda bayan hare-haren da 'yan tawaye suka kai akan gidajensu. Jami'ai daga lardin Kivu da ke arewacin ƙasar sun ce mayaƙan ƙungiyar M23 sun afka ƙauyukan Chanzu da Runyoni. Rahotanni sun ce an kai harin akan wani sansanin soja da ke ƙasar ma. Ƙungiyar 'yan tawaye M23, wacce ta haɗa da ƙabilun 'yan Tutsi, na faɗa ne a gabashin Congo, inda ta ƙwace babban birnin yankin Goma a shekarar 2012. Daga bisani an zauna tare da mambobin ƙungiyar da na gwamnati domin tattaunawa, sai dai ƙungiyar ta ce ba a cika mata bukatunta ba. A baya dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi Uganda, Rwanda da goyon bayan 'yan tawayen na M23. Saudi Arabia ta kaddamar da wani shirin buɗe baki a ƙasashe 34, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar ya rawaito a ranar Lahadi. Manufar shirin ne samar da abincin buɗe baki ga musulmi a cikin watan Ramadan, wanda ake fatan somawa a ranar 2 ga watan Afrilu. Ana sa ran mutum miliyan 1.200 ne za su ci gajiyar wannan shiri. Rahotanni sun ce ma'aikatar kula da harkokin addinin Musulunci ta yi dukkanin shirye-shirye da suka wajabta domin ganin shirin ya shafi ɓangarorin duniya, ko da yake ya dogara daga neman buƙatar. Za a aiwatar da shirin ne tare da haɗin gwiwar ofishin jakadancin Saudiya da cibiyoyin addinin Musulunci na ma'aikatar. Daga fagen wasanni kuma, rahotanni sun ce gwamnatin Najeriya ta umarci ma'aikatanta da su tashi aiki tun daga ƙarfe 1 na rana a ranar Talata saboda wasan ƙwallon ƙafa da Najeriya za ta yi da ƙasar Ghana a Abuja. Wata sanarwa daga ofishin shugaban ma'aikata na Najeriya da ke yawo ta ce akwai buƙatar nuna goyon baya ga 'yan wasan na Super Eagles. A ranar Talata 'yan wasan Super Eagles za su fafata da tawagar Black Stars ta Ghana a wasan neman gurbin gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar. Wasan na da mahimmancin gaske ga Najeriya bayan da ta kasa cin Ghana a Kumasi a wasan farko da suka fafata da aka tashi babu ci. Yunkurin da Barcelona ke yi na ɗauko ɗan wasan Liverpool ɗan asalin ƙasar Masar kuma ɗan wasan gaba Mohamed Salah mai shekaru 29 na fuskantar tasgaro bayan da suka kasa daidaitawa a kan dokokin kuɗi da La Liga, in ji jaridar Mirror. Liverpool za ta yi gogayya da Real Madrid akan ɗauko ɗan wasan Borussia Dortmund kuma ɗan wasan tsakiya na Ingila Jude Bellingham mai shekaru 18. In ji jaridar Bild ta ƙasar Jamus. Leeds United ta sanya farashin fam miliyan 67 akan ɗan wasan Brazil Wenga Raphinha mai shekaru 25 saboda Barcelona na cewa rabin kuɗin kaɗai za ta iya sanyawa wajen sayan ɗan wasan, nan ma in ji jaridar ta Mirror. Leeds ɗin dai ta kafe akan cewa cikin yarjejeniya da sharuɗan da ke kan ɗan wasa Raphinha a kwantiraginsa zai ba shi damar ficewa matuƙar ba su shiga gasar Premier League ba, in ji jaridar The Athletic. Ƙungiyoyin Manchester United, Liverpool da Newcastle Na sha'awar ɗauko ɗan wasan tsakiya ɗan asalin Portugal Otavio mai shekaru 27 daga Porto a wannan kakar, inji jaridar A Bola ta ƙasar Portugal. Arsenal da Atletico Madrid na ɗari-ɗarin rattaba hannu a kan mai kai hari ɗan Argentina Lautaro Martinez mai shekaru 24, wanda Inter Milan za ta sayar idan farashinsa ya kai fam miliyan 58 a wannan kakar, in ji jaridar Calcio Mercato ta ƙasar Italiya, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku shi, ni Abubakar Salo ke da ku, wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.